Rabbil alamin. Yan uwa, taƙaice abin da ke cikin huɗuba ta yau, ganin sati da ya gabata na yi bayani kan wannan hadisai guda biyu, wanda mun yi bayani akan cewa wani bai yanke ma wani da wuta don ya yi aiki kaza, dalilin wancan ruwaya da aya da aka ambata ta Allah subhanahu wa ta'ala, shirka ce ko kafirci ya yanke baya gafartawa, amma duk laihin da ba wannan ba Allah yana gafarta ma wanda ya so, ba kowa ba. Da haka yan uwa, ƙarƙashin wannan bayani abu ne sananne yanda yake muna bayanin aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, yanda sahabbai suka rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da 'yan bayansu, cewa wani dan ya laihi kaza, duk girman laihin ba ka yi mai hukunci da wuta ka ce wani ɗan wuta ne. Magana akwai bambanci yan uwa, mas'alar cewa laihi kaza Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa'idi cewa zai azaba sakamakon laihi kaza, na zina ne, shan giya ne, ƙarya ce, duk wani aikin banza Allah ya yanke azaba da zai wa wannan bawa mai wannan laihi. Abin da yake maganar to wannan alƙawali da Allah ya yi, an ce akwai alwa'ad wal wa'id. Alwa'ad shine alƙawali na sakamako na ƙwari, abu mai kyau, wa'idi na azaba. Allah subhanahu wata'ala idan yayi wa'ad zai baka sakamako na mai daɗi na alkhairi kaza, wannan Allah bai saba alƙawalin shi. Amma wa'idi na azaba na uquba, an ce takarruman wa tafaddulan, karama da fadala ta Allah ɓangaren laihi, in ya so duk laihinka sai ya gafarta ma laihin da kai in ya so, ba tare ba da ya yanke wani ko wane ko laihi kaza in ya so. Kalkashin wannan cewa mai aka mashi'a, aqidar Ahlus sunna wal jama'a, bawa da ya mutu iya laihi ya ce iya tatar mashi'a. Mai wannan mashi'a kenan yanda Allah ya so zai da bawan shi. Shi dai tabbas a zahiri zan biya wani ya yi muguwar mutuwa, gaskiya ya muguwar mutuwa, mutu cikin mugun hadari, amma ba zan iya yankewa ba da cewa wani dan wuta ne kai tsaye, in dai ba kafirci ba ne ba. Dan wannan shi yasa muke son mu koyi wannan abu mu san da shi. Ya sa mutum ya yi laihi ya zace wani kawai dan wuta ne kamar hukunci dan ya mutu da laihi kaza, wannan ya saba ma aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Ka yanke ma wani, ka ayyana wani cewa dan wuta ne dan laihin da yake, sai ka bar shi tsakanin shi da Allah subhanahu wataala. Sakamakon ruwa da makaranta sati da ya gabata, kaga wannan bawan Allah ai ba kowa ba ne ba Allah zai gafarta ma yanda ya gafarta ma wannan bawa mai takardu 99. Wannan Allah ya bayyana iya abin da ya so, kun ba a shiga lamarin shi. Shine a cikin wani bayin aka ba mu labarin wani bawan Allah mai takardu 99 na laihi, amma kalma ɗaya, takarda ɗaya ta tauhidi ta rinjaye su. To wannan wakan mu ce kowa ne haka nan. Akwai bayi da Allah subhanahu wata'ala ke gawarta ma, wasu kuma ya musu azaba, illa abu ɗaya bambanci, shi wanda ya mutu iya da tauhidi, ko da ba a gawarta mishi ba laihin shi, ko da an mai azaba duk tsawon zamani, aqidar Ahlus sunna wal jama'a, duk laihin da mutum ya mutu, in dai ba kahurci ba ne gwamnati shirka da Allah, ko jima da ya a wuta, sai ya huto daga wuta ya shiga gidan aljanna. To amma kuma azaba ce wannan abu ake bar ma Allah subhanahu wataala. Haka ƴan uwa, yanda ba ma iya yanke ma wani dan wuta ne, haka nan kun ba ma iya kidan suna jama'a, ba ka iya yankewa ka ce wani dan aljanna ne dan kuna sallah da shi, dan yana ahlu sunna kaza, ka ce wani ai kurin dan aljanna ne. Shi ma wannan ba a yi, ba ka yanke ma wane, sai dai ina kyautata wa ina ma wani fatan alkhairi, gaskiya wani dukan alamu ina ma kyakkyawan zato dan aljanna ne kuma ta kware ne, amma baka yankewa ai wani dan kaza ne kurin dan an ƙarshe aljanna. Wannan shi ma an hana mi bai cikin, domin wa manzala yana raye, misali har ga wani har ma an ta yaƙi da shi, a zahiri shahada ma yayi bayan sallar azumi zakka, shahada ma mutuwa, mana mutuwa ya auren yaƙi. Sahabbai suna bin gawo ke ka wane wane ya shahada, wane ya shahada, ya aka kawo kan wani, suka ce wane ya shahada, annabi ce kalla innahu finnar, ra'aytu finnar. Suka ce wane ya shahada, annabi ce kalla ba haka ba ne ba, na gan shi a wuta. A sahabbai kan sai ɗaya ne a wuta, kuma a wajen yaƙi mutu. Ƙarshe dai ana bincikawa Aka samu annabi abin da ya hodi akan wata riga guda, abaya guda da ya ɗauka ta ganima ba a bashi ba, annabi ce ya gan shi a gidan wuta. In wa idan cewa wanda yake tare da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah a bayan shi, je jihadi da shi, komai yana addini, an sa shi wuta dalilin riga guda, ina ga mai miliyan ko miliyan kaza ko jika ɗari kaza. Kaga wannan ya karantar da mu a yi hankali da cin dukiyar jama'a. Kaga wannan kayan jama'a ne ba a ware ba, he ya ɗauka. Iyaye inda aka yi raba ma iyaye samu wannan rigai, a maganin ba a bashi ba sai ya ɗauka. Annabi ce ya gan shi a wuta duk da a wurin jihadi fi sabilillah mutu. In wa muna magana kenan, baka yanke ma wani ce a wani kurin dan aljanna ne, an kare da ya ina mai kyakkyawan zato, muna mai fatar wani dan aljanna ne, amma baka ce wani tabbata aljanna ne. Yanda baka ce wani dan wuta ne, haka baka ce wani, sai dai kowanne wannan lalle ya mugu mutuwa, wannan ya kyakkyawan mutuwa, wannan ana mai fata ta aljanna na ƙwarai, mutumin banza ana mai tsammanin mugun abu. Amma mu ba za mu yanke ba mu ce wani dan wuta ne, sai dai in kahuri ne. Wani in kahuri ne, annabi sallallahu alaihi wasallam iya cewa sahabi, duk inda ka wuce da kabarin mushriki ka bashi labari dan wuta ne. Haka ce sai annabi ya ba aiki dan wuce na hudi. Kenan kahuri shine garanti dan wuta. Amma haka sai wanda manzon Allah a rayuwar shi sallallahu alaihi ya ambaci wasu wanda manzan Allah ya ware ya ce wani dan aljanna ne, to wani shine qat'an dan aljanna ne. Zai misali wata rana kur'an zai ce ya ce Abubakar a cikin aljanna, Umar dan aljanna ne, Umar a cikin aljanna, Usman a cikin aljanna, Ali a cikin aljanna, Talha a cikin aljanna, Zaid bin Zaid cikin aljanna, Sa'd bin Abi Waqqas fil janna, Abdullah bin Auf, ya zai sahabbai guda 10 ce duka suna aljanna. Kaga annabi ya kama sunansu ya ce yan aljanna ne. Da haka kenan in ba su ba, haka bayan wannan sai mutanen Badar. Mutanen Badar ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya halarci Badar Allah ya gafarta mishi duk lahin da yi in da ya je Badar. Da mun karanta kissa ta Hatib, wanda laihin da yayi na babban laihi na aikawa mushrikai mutanen Makka ga manzo Allah zai shi, wanda Umar ya nemi ciyar su daga bandin ci da kanshi da aka kama shi ko, amma annabi ya ce a Umar baka labari Hatib ya je Badar. To kenan kaga yan Badar ma wannan za mu yanke cewa yan aljanna ne. Haka yan bai'atul Ridwan suka manzo Allah bai'a wajen mutum 500,000, duk wannan kenan annabi ya faɗe su. Amma in ba su ba, ba mu damar mu yankewa wane ai wane dan aljanna ne dan iya na kware, idan muna mai fatar haka, amma yankewa ba ta mu bace ba. Dan wa dan haka dai a taƙaice mutum kuma kai ya rudu cewa ai ni Ahlus sunna ne tunda bana shirka in abin na ga dama, kamar wasu suke tsammanin haka. Yan wa yau a ce kana da aƙidar Ahlus sunna wal jama'a, yanzu kai ne ake wa maganar addini, kai ne ake gaya ma sakamako na ƙwarai da sakamako mara kyau, dan ka san dan kai ne ake Allah iya magana da masu imani dama. Kenan kakka ɗauka dan kurin Allah ya taimake ka a rudin wannan zamani ka fahimci rayuwa alƙashin kitabu sunna. Yan uwa wallahi mutum ya ma Allah godiya a wannan zamanin rudu da ya mamaye duniya, rudu iri-iri, Allah ma ka tari ka fahimci addinin Allah, ana bautar Allah da kitabu wa sunna. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ka aje al'adu na gada, ka bar shirka da Allah, ya kama Allah godiya subhanahu wataala da ya ma wannan katari rayuwa ƙarƙashin Qur'ani da sunna. To ma wannan aiki ne sabo a kanka, ta mu shi kenan an kare. A'a, wannan matsala ce dogara da waccan ruwaya ta bitaka da Allah ce iya gafarta lahin ba shirka ba, kai kana da garanti. Ai Allah kan sa wasu a wuta su yi shekaru aru aru, wasu kuma a gafarta musu, ai kai baka da garanti. Yau na karanta wata ruwaya a nan, hadisin Mu'adh bin Jabal, duk da kamar Albani rahimahullah ya ce hadisin mawqufi amma iya da ma'ana marfu'i. Me yake ruwayar? Iya karantar da mu da halin wasu da yawa a yau. Wannan ruwaya ta Mu'adh bin Jabal yana cewa wannan Qur'ani zai tsuha a zukatan wasu mutane, sun karanta amma zai tsuha, ya ce zai tsuha yanda tuha take tsuha ta koɗe. Yanda wasan ƙaunda sun da misali shadda mara kima mai mara daraja wanda ana sa kwana biyu sai ga ta fara komawa har yanda take can asalin abun. To Qur'ani wanda ce Qur'ani zai koma, zai tsuwa ya koɗe ya koɗe yanda tuha take koɗewa a zukatan wasu mutane. Za su rinka karantawa, kurin da karantawar ake Ba sa samun daɗi na imani, ba sa samun daɗi na karatun Alƙur'ani. Wannan Ƙur'ani iya da halawa, iya ba da nutsuwa a cikin zuciya. Kana karanta shuru kaman baka karantawa kurum. Kin suna karantawa ce ba sa jin sha'awar shi, ba sa jin daɗin karatun shi. Yace kuma irin wa'annan mutane, ya ce sun sa rigar timkiya ko akuya, amma zuciyar kura take ko zuciyar kyalkeci. A hili mutanen ƙwarai, amma zuciyar babu kyau. Ya ce haka suke a hili na ƙwarai, a zuciya ba kyau, zuka ma'ana zuciyar kura ce kuma ce kyalkeci. Ya ce aikinsu gaba da kurin lamar su duniya, kurin makwaɗaita ne, kurin san duniya, kurin babu tsoron Allah ko ɗaya tare da su. Ya ce idan wani aiki da ya kamata su yi bisi, wani kamar nasiha, wane ya aka yi kaza kaza kaza, ce a shala za mu cika, za mu karo, za mu gyara, za mu gyara. An yi muku aji wani kai kaza, ai ni tunda ni ba abin shirka, ba na shirka da Allah, tunda ni ba mushriki ba ne ba, bisa da ka matsa mini. Ka kenan dogara da shi sunna bai shirka, sai ka to wani mugun abu ne, ka yi ƙoƙarin gyara. Kai da ake magana mai aƙidar sunna, kai kamata a samu a hanya ta ƙwarai. Kaka dogara da cewa Allah bai gafarta shirka, duk laihin da ba ita ba iya gafartawa, ai bai ce ba dukkan kowa zai gafarta ma wani liman ya sha. Da haka nan kan mutum ya dogara wancan ruwaya sati da ya gabata ya ce tunda iya da sunna iya bai shirka da Allah zai tsira. A'a, wannan ba hujja bace ba, kuma hudubar shaidan ce. Yan uwa, mutum mai hankali, bakin iyawa damarka, yi ƙoƙarin kullum ka tsere ma azabar Allah ko da kaɗan ce. Baka san ba an ce zaka shiga wuta kwana ɗaya ne, biyu ne, shekara ce, duk amma shekara 1000 ta a can, ba karewa can. Haka yan uwa, mu yi ƙoƙarin gyaran ayyukanmu, kada mu ruɗu muna kan suna. Wannan sunna ba sunna, yan uwa, ba ta da ɗahe mai yinta. Ba ba ne ba na kalma ta baki, kamar ko ƙungiyar mu ce muke ciki, muna da mun misali mu hudda wani, ba ta kowa bace. Addinin Allah ne gashi yanda yake. Mai so ya bi Qur'ani da sunna ya zama ahlus sunna na haƙiƙa. Ko da ka waɗi a baka mu ahlus sunna, aikinka bai dace da sunna ba, wannan suna baya ma amfani komi, he ma ƙara ma tabo na munahuci. Allah taimake mu zama kan daidai.